Assalamu alaikum wa rahmatullah. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mujarrabi da yardar Allah. Matan aure, albishirinku, wannan sirrin mallakar naku ne. Dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki. Idan kin tambaye shi abu ma baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki, ya ƙi ya baki. Alhali kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu. To in har kina so ki mallake mijinki saboda ya riƙa kyautata miki, saboda ya riƙa yi miki dukkanin abin da kike so, kuma kina so dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauki wannan abin ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. Sai dai in mace matar aure ba ki yi shi akan mijinki ba, amma in dai kin yi shi to za ki mallake mijinki, zai riƙa miki dukkan abin da kike so insha Allahu ta'ala. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri, saboda su ma su amfana. Kuma ta yadda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani, ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallaka. Dukkan namiji, a dukkan mace matar aure da kike da miji, amma kuma mijin nan naki ma attajiri ne, yana da arziki, yana da wadata, yana da hanyoyin samu sosai. Amma kuma wani namijin sai ka ga ya bar matarsa, baya kyautata mata, baya kula da ita, baya ɗaukan ɗawainiyoyinta. Idan kin tambayi mijin naki ma abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya hana ki. Alhali kuma yana da shi ba bashi da shi ba. To in har kina so ki mallake mijin nan naki, in har kina so mijinki ya zama a tafin hannunki, in dai kina so dukkan abin da kika tambayi mijinki ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, in dai kina so dukkan abin da kika nema a wajensa ya ɗauka ya baki ba tare da wani gardama ba, to ki amfani da wannan sirrin, domin wannan mujarrabin sirri ne. In dai mace matar aure kina da miji, amma kuma mijinki baya kyautata miki, baya kula da ke, baya ɗaukan ɗawainiyoyinki, idan kin tambaye shi abu baya baki, dukkan abin da kika nema a wajensa sai ya ƙi baki, alhali kuma yana da shi. To ki amfani da wannan sirri insha Allahu za ki mallake shi. Dukkan abin da kika tambaye shi, dukkan abin da kika nema a wajensa zai ɗauka zai baki ba tare da wani gardama ba insha Allahu ta'ala. Wata macen kuma za ka ga a'a, ita yawan faɗa take da mijinta, faɗan yau daban, na gobe daban, na jibi daban, na gata daban. Wata kuma za ka ga a'a, saboda mijinta ya ƙara aure ne ya yi watsi da ita. To in har kina so mijin naki hankalinsa ya dawo gare ki, wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne, sai dai in mace ba ki yi shi akan mijinki ba. To shi wannan sirrin yadda ake yin sa shine, idan mace matar aure kina so za ki wannan sirrin akan mijinki, da farko za ki samo farar takarda, za ki samo tawada, za ki samo alƙalami. Kamar yadda kike ga an yi rubutun nan, ke ma haka za ki rubuta a jikin farar takarda. To za ki saka sunanki a sama, sai ki sa sunan mijin naki a ƙasa. Bayan kin saka, sai ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan za ki ajiye ta sai ƙarfe 2n dare yayi. Idan ƙarfe 2n daren nan yayi sai ki tashi sai ki alwala. Idan kika yi alwala, za ki zo za ki sallar nafila ne raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyun ma za ki karanta Fatiha sai ki karanta Suratu Yasin. Bayan kin yi sallama za ki istighfari 100, la ilaha illallahu 100, salatin annabi 100.
To bayan kin yi, sai ki ɗauko wannan layi, sai ki ɗaura da a saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki faɗi "Ya Rabb, ya Rabb" sau uku. Bayan kin faɗa, to sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin ya Ƙahharu da niyyar mijina wane, Allah ka mallaka mashi, Allah ka sa mijina ya zama a tafin hannuna. Mijin nan nawa dukkan abin da na tambaye shi Allah ka sa ya ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba. Dukkan abin da na nema a wajensa Allah ka sa ya ɗauka ya bani ba tare da wani gardama ba. Kuma ya Rabbi Allah, ko na tambaye shi abu ko ban tambaye shi abu, ko na nema abu a wajensa ko ban nema a wajensa ba, Allah ka sa shi da kansa ya riƙa ɗauka yana bani. Allah ka sa ya riƙa yawan kyautata min sosai ya Allah." To sai ki wuridin ya Ƙahharun 1700. Yau za ki 1700, gobe 1700, jibi 1700, da haka sai kin yi kwana 9 cir kina yi ba a fashi. A rana ta 10 za ki samo zakaru guda uku manya, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabarwa almajirai sadakar wannan nama. Ita kuma wannan layar za ki je murhu inda ake dafa abinci, sai ki saka ta a wuta sai ta ƙone. To haka za ki yi shi wannan sirri in dai kin yi shi akan mijinki. Wallahi in mijinki baya kyautata miki, baya wani sakar miki hannu, ba wani kyautata tsakaninku, za ki ga yanda zai riƙa kyautata miki yanzu in sha Allah ta'ala. 'Yan uwa, Allah ya taimake mu. Bisalam.